Idan ka san harkar crypto harkar ka ce, to yana da kyau ka tsaya ka kalli wannan bidiyon a natse tun daga na ɗaya, na biyu, har na uku, har ya zuwa na ƙarshe. Idan kuma harkar crypto ba harkar ka bace amma kana da sha'awar ka yi, to wannan bidiyon ya zame maka wajibi ka kalla, domin shine zai fahimtar da kai, ya wayar da kai abubuwa da yawa waɗanda baka sani ba. Idan ma ka sani a matsayinka na wanda ka iya harkar crypto ɗin, to wannan bidiyon zai taimake ka a wajen tunasar da kai wasu abubuwa da ka manta, ko kuma ƙara ma zaƙulo wasu abubuwa da da kai baka ma san su ba. Saboda haka wannan bidiyon yana da muhimmanci matuƙar gaske, ku tsaya ku kalla, domin hakan zai taimake ku a harkokin da ake yi na abin da ya shafi harkokin online. Za mu yi amfani da wannan exchanger wadda ake kira BingX domin yin bidiyoyi da kuma yin amfani da ita wajen bayyana abubuwa masu muhimmanci, masu kyau, masu ba da riba ga mutane waɗanda suka shafi irin waɗannan harkokin na crypto. Don haka idan ka san kana zaune a gidan nan kana jiran a kawo wani abu da ya shafi a harkar platform ko wani abun da ya zamanto harka ta referral, wane gayyaci wane, wane gayyaci wane, to wannan gidan bai haɗa mutane domin wannan ba. Har abada, har abada, har abada ba za ka taɓa samun wani abu da ya kama da abin da ya shafi harkar platform na cin amana, na yaudara ko na ha'inci a wannan gidan ba. Duk wani abu da za a kawo zai amfani al'ummar da aka tara a gidan nan ne domin abin da ya shafi harkokin da ake yi. Duk wani abu da ya shafi harkar yaudara ko cin amana ko wani wane gayyaci wane, in ka gayyaci wane shi ma ya gayyaci wane, level kaza, level kaza, level kaza, so a gidan nan ba za ka taɓa samun shi ba. Insha Allahu babu shi, babu shi, haramun ne. In ka san kana zaune a gidan nan domin jiran irin waɗannan abubuwan, to kawai ka tafiyar ka, ba za ka samu ba. Gidan nan zai yi focusing akan abin da ya shafi harkar crypto da abin da ya shafi harkar arbitrage na ita exchanger da kuma arbitrage da ake yi na yau da kullum wanda kowa ya san shi. Saboda haka za mu yi amfani da BingX, wadda ita ce a exchanger da muka yi bincike muka kuma tabbatar da cewa ana samun alkhairai da ita sosai. Akwai hanyoyi da yawa waɗanda ba ma a san su a wata harka ba sai a wannan harkar ba, sai a BingX, wadda ita BingX ɗin wasu abubuwa da kake gani har Binance sun kwaikwayi abin da BingX ta zo da shi, har Huobi da sauran exchangeoji sun kwaikwayi abin da ba a BingX ta zo da shi. Saboda haka BingX za ta taimaka sosai don ganin ta wayarwa da mutane kai da kuma samar musu da abubuwan da suke nema a harkokinsu na yau da kullum. Saboda haka za mu yi amfani da BingX domin mu koyar da abubuwa abin da ya shafi harkokin nan, sannan kuma mu shiga ciki mu yi trading, mu nuna muku yadda ake samun amfani da ita. So abin da za mu yi na gaba shine wannan link ɗin da za ku gani, shi yana nufin kai tsaye idan ka je kai rijista da wannan, kawai kana tafiya browser kai clicking, zai kai ka kai tsaye wajen rijista, babu jiran sai ka yi downloading ɗin application. Sannan wasu ba sa amfani da application, wasu kawai website suke amfani da shi. Wasu wayoyin ba sa iya ɗauko application, ba sa ɗauko application, ba za ka iya shiga Play Store ka je ka yi downloading ɗin application ba. Don haka idan ka ce mutum je ka ɗauko application, yi rijista kaza, waye waye, ka ba shi wahala. Amma in dai ka ajiye masa link, kai tsaye zai kai shi cikin browser ne. Da wuya kana da waya Android a ce ba ta da browser kuma ba ta browsing. So amma akwai wayoyi da yawa waɗanda ba su da application. Sannan akwai app app waɗanda ake yi waɗanda za ku ga babu shi a abin da ya shafi iPhone da sauransu, amma kuma kai tsaye za ka iya zuwa browser ka je ka shiga ka login ta website. Saboda haka website in an ɗauko maka link an ce ma bi wannan link ɗin zai kai ka yi rijista kai tsaye, yana sauƙaƙa wa mutane a hanyar yin rijista. Sannan idan ka ga wani abu da ya shafi referral code na wani a ƙarƙashin wannan abin da ya shafi a wannan website ko kuma abin da ya shafi wannan exchanger ko wani abu, musamman da muna magana akan exchanger, ba yana nufin wai Wai kawai zai dinga samun kuɗi da kai bane, ko da kayi rijista zai samu kuɗi da waye-waye, ba haka yake nufi ba. Abin ya zamanto kun fahimci abin. Idan yau na baka link, na farko dai yana sauƙaƙa abubuwan da ya shafi abin da ya shafi harkokin a ɗauko application da yin rijista. Na biyu kuma, wannan referral code ɗin da na tura maka zai sa ka kasance a ƙarƙashina. Idan ka kasance a ƙarƙashina kenan, ya wajaba duk wani abu da ya shafi ita wannan abun da ya zamanto na kawo kana zaune a ƙarƙashina, to ya wajaba ni na fahimtar da kai, na ganar da kai, na kuma wayar da kai. Su waɗanda ya zamanto suna da waɗannan abubuwan ba za su iya biyan kowa da zai iya wayarwa da mutane kai ba, amma idan kai amfani da wannan referral code ɗin, duka lokacin da kai trading, idan an caje ka 0.0.01 na USDT, to wannan a cikin wannan 0.0, misali a ce an caje ka a ₦1, to a cikin wannan naira ɗayan za a ɗauki abin da ya kai kobo 10 a bawa wannan wanda ya gayyace ka, ya nuna maka yadda ake amfani da ita. Shine ladan wanda ya gayyace ka akan abin da ya shafi harkar a crypto ko ta exchanger. Amma idan harkar platform ce, dole za ka ga ana ba mutum wani katon commission, a ce kaza don a rikita ka, ka je ka ɗauki wani. A'a, wannan ba abin da yake nufi ba kenan. Saboda haka ka fahimci wannan. Haka kuma duk wani abu da zaka ji an ce wannan an zo wurin yin rijista, wai sai an sa referral code ɗin wani, ko kuma an yi kaza, sannan sai an sa wani nambobi da sauransu, sannan a kai ga inda za a yi rijista, to abun nan 99 yaudara ne, 99 yaudara ne. Harkar referral code da kake gani yanzu, kana so ka yi rijista da BingX, za ka iya zuwa kai tsaye ka je ka yi rijista ba tare da ma wani ya sani ba. Za ka ga wajen referral code ɗin an sa option, in ka ga dama ka sa, in baka dama ba ka bashi. Ko wannan bidiyon ka gani, zaka iya tafiya ka je ka ɗauko in BingX ɗinka, kawai ka je ka yi rijistar ka kai tsaye, ka je ka yi duk abin da za ka yi, ba dole sai ka bi wannan link ɗin ba. Wannan link ɗin ka ji ma'anarsa, zai taimaka wanda ya kawo maka link ɗin ya dinga guiding ɗinka akan wasu abubuwa da baka sani ba. Sannan kuma wannan link ɗin ya taimaka mutumin da ba shi da browser, ba shi da, baya iya ɗauko application a wayarsa, kawai kai tsaye zai dinga amfani da website ne wajen yin abubuwansa. Saboda haka za mu yi amfani da wannan BingX ɗin domin yin rijista da ita da kuma nuna abubuwan da ya kamata a yi a cikinta. Da farko dai, idan ka samu wannan link ɗin, shine kai tsaye za ka zo cikin browser ka kamar haka, sai kai posting cewa ka samu link ɗinka gashi. So sai ka tafi kai tsaye, zai kawo ka wannan shafin. Ya kawo ka nan shafin. Ni na maida browser ta desktop ne saboda in dinga ganin komai. So nan da ya kawo ka, kawai magana ake ta sign up. Ba abin da za ka yi a nan, kawai sai dai ka sa email address ɗinka a nan, sai ka zo sai ka sa password ɗinka shi kuma a nan wajen. Shi password ɗin, kamar yadda kowa ya sani yadda ake haɗa password, haka ake yi, za ka saka. Yanzu bari mu yi amfani da wani email mu yi rijista domin ku ga abin da yayin da rijista take tafiya. Kamar yadda kuke gani, mun riga mun saka email address ɗinmu domin yin rijista. Haka kuma za ku yi da ka zo nan wajen, babu abin da za ka yi, a sauƙaƙe, kawai sai dai ka sa email address ɗinka da password ɗinka, sai ka taɓa wajen da aka rubuta next, kawai sai ka taɓa. Sannan akwai wani abu da yake faruwa a lokacin da aka ce wani ya baka referral code. So akwai wani campaign da ake sakawa wanda yake ƙara taimakawa wajen advertisement ɗin ita harkar ko kuma ita exchanger. Ku yi haƙuri wajen furta exchanger, baki na bai iya, ban iya faɗin exchanger ba, dole kawai yanda ta zo haka nake faɗanta. Exchanger, duk yanda ta zo haka nake faɗanta. So za ku ga an ce ga wani USDT guda a 500 za a iya rabawa ko ya zama reward ga sauran mutane da sauransu. So idan aka ce wannan USDT ɗin da kake gani, ba kawai wai shikenan da kaga USDT 500 wai an baka ka je kai ba. A'a, suna bayar da akwai bonus guda uku a ita BingX, wanda yana da kyau idan kai rajista suka baka irin wannan bonus ɗin, ya kamata ka saurari bidiyo na gaba domin ka san yaya ake amfani da ire-iren waɗannan bonus ɗin. Bonus ne, ba wai kawai da an baka kuɗi ka je ka cire ba ka kenan. A'a, hai akwai abubuwa da yawa da aka tsara. Dama shi irin wannan abubuwan Yana zuwa ne ga mutanen da suka san menene ita a exchanger, saboda su amfana da duk irin abin da suka ga an ba su a matsayin bonus ko kuma a matsayin wanda idan ka yi rijista a ƙarƙashin wani za ka yi amfani da shi. So abin da za mu yi shine kai tsaye duk waɗannan abubuwan a ciki za mu nuna muku yadda ake duk wani abu da ya shafi abin da ya shafi BingX daga A har Z. In dai kuna biye da mu, insha Allah za mu nuna muku. Kuma insha Allah wannan BingX ɗin da muka kawo muka ce ku yi amfani da ita, insha Allah a harkar crypto za ta fitar da mutanen mu kunya, kuma za ta samar da abubuwa da yawa waɗanda insha Allah za a ci amfaninsa kuma a yi amfani da shi. So kamar yadda kuke gani nan, mun ce next za a taɓa, sai ka taɓa next. Gashi yana verifying. So zai kawo wani abu a nan, wani yana kawo a saɓanin abin da muka saba gani. Kamar gashi zai kawo wannan abun da shi ne za ka ja kamar yadda kuke gani nan. Sai ka ɗan kama nan wajen ka ja shi. Gashi yana tafiya, bidiyo ne nake muku wanda za ku fahimci yadda. Sai ka kawo shi daidai wurin nan, sai ka ajiye shi. Za ka ga green validating cewa wancan abun da ka ja ya daidai. So ga inda aka ce an tura code guda huɗu ne ko shida ne zuwa ga email address ɗin da ka yi amfani da shi. Sai ka je email, gashi sun tura, gashi nan guda shida ne. Sai mu je mu kwafo, sai mu zo sai mu sa shi a nan wurin nan. Sai ka taɓa wajen da aka rubuta sign up, sai ka taɓa. So gashi kawai ka riga ka yi register successful. Gashi sun ce ka yi register successful. Saboda haka domin samun cin wannan gasar ko kuma waɗannan kyaututtukan da ake sakawa na abin da ya shafi a bonus na abubuwa da yawa, kada ka fita daga nan, kada ka fita daga nan ka je ka yi downloading ɗin application. Kada ka fita, kawai sai ka yi taɓa nan, kai tsaye zai kai ka download na application. Gashi kala nawa ne application ɗin. Gashi sai ka taɓo a Play Store kake so ka je ka ɗauko shi ko kuma a APK ne. Gashi nan APK ne. So kai tsaye kawai bari mu tafi Play Store. Ina zuwa Play Store, gashi kawai sai mu taɓa mai installing. Ina ƙara wayar muku da kai akan cewa duk wani abu da kuka ji an ce wai ga referral code level kaza, level kaza, ko kuma sai an amfani da wannan referral code ɗin sannan a wuce wani wuri, ko menene shi, akwai yaudara, akwai cin amana a ciki. Saboda haka duk lokacin da aka ce wannan abun wai sai ka yi amfani da code ɗin wani, kuma akwai wani level 1, level 2, level 3 da waye, in dai ka ga wannan to akwai cin amana. Saboda haka har abada a dai gidan nan da muke ba wani wanda zai kawo wannan abun domin wasu su yi. Ba za in dai ma ka san kana zaune a gidan nan don jiran wannan abun, kawai kana ɓata lokacinka ne, ba za ka taɓa samun irin wannan abun a wannan gida. Saboda haka wannan gida ne wanda za a koyar da abin da ya shafi harkar crypto da arbitrage. Crypto da arbitrage, akwai harkar abin da ya shafi future trading a cikin crypto, akwai abin da ya shafi harkar a copy trade, akwai abin da ya shafi spot trading wanda za a bada signal a ce ka je ka yi kaza da sauransu a wannan gida. Kawai abin da za ka ringa samu kenan. Saboda haka idan kana shirye ka zauna ka koyi wayannan abubuwan, ka zauna. Idan kuma dama ka iya, kana neman ƙarin wayewa a ciki, so ka dinga bin mu daki daki, ka yi rijista. Duk inda muka shiga ka shiga, duk inda muka shiga ka shiga, abin da muka yi za ka fahimci abubuwa fiye da yadda ake tunani. Saboda haka kai tsaye tunda ka samu application ɗinka kamar wannan, kawai me za ka yi? Kawai sai ka zo ka yi login kai tsaye. Gashi kai suka taɓa agree waye, gashi nan allow da sauran. Zai nuna ma wannan a wayar. Idan fa wayar taka tana ma ɗauko application, idan ba ta ɗauko application, wannan link ɗin da aka bayar kai rijista kawai shikenan, sai ka ringa shiga ta website a cikin wayarka, sai ka je kai login tunda dama ka riga ka rijista. Bari mu login ɗin app ɗin yanzu. Ana shine login. Irin waɗannan abubuwan da yake kawowa, wani lokacin yana kawo su daban-daban. Wannan abun da ake ɗan ja a zo a haɗa shi da ɗan uwansa. Wani lokacin sai kaga wani abu an sa maka wani abu a cikin nan, nan an ce ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, na ɗaya, na biyu. To idan ya kawo maka irin wannan abun, yana da kyau idan baka fahimta ba kawai sai ka min magana, insha Allah zan nuna maka. Sai ka ja zuwa nan. Wannan mun riga mun gama yin rijista kenan.
Saboda duk wani link da ka gani, kamar yadda na faɗa muku, ba yana nufin wai ka je ka yi referral ɗin mutum wai sai ya samu wani abu da sauransu. Wani link, wata wayar ba ta ɗauko application. Saboda haka kawai in dai kana ra'ayin kai, sai ka je ka ringa abunka a website ba tare da ma ka ɗauko wannan application ɗin ba. Saboda haka yanzu ka samu link nan, ka riga ka yi rijista nan. In wayarka tana ɗauko application, sai ka ɗauko application ka zo ka yi login. Idan kuma ba ta ma da application, ba ta ɗauko application, kawai sai ka ringa amfani da website, saboda mafi yawancin mutane ma ba sa ma amfani da application, kawai website suke shiga su yi uzurin su su fita. Saboda haka yanzu sun tura mana OTP zuwa ga line daga shi email ɗin da muka yi rijista. Kai tsaye za mu je mu ɗauko shi. Yauwa, gashi mun samu link ɗin ta email ɗin da muka yi rijista da shi. Kai tsaye gashi ya yi login. So ya riga ya yi login zuwa application. Gashi yadda application ɗin yake ciki. So abinda za ka yi na gaba bayan ka riga ka yi login, to kai tsaye abinda za ka yi, sai ka shigo cikin nan inda aka rubuta nan kamar profile ɗinka ne. Duk wani abu a nan da wani security da za ka seta da wani number waya da meye da meye da za ka sa, duk yana nan wurin da za ka ɗan taɓa inda ne wannan alamar, sai ka taɓa nan wurin. Yana zuwa duk ga komai a nan wajen, duk gashi. To abinda za ka yi na gaba shine sai ka zo wurin da aka rubuta a verification ɗin nan, sai ka taɓa wajen da aka rubuta verification. Kana taɓa wajen da aka rubuta verification, zai ce me za ka so a za ka sassaka duk wasu abubuwa da ya shafi bayananka, sai ka taɓa continue nan. So zai ce nationality require, ma'ana kamar ɗan wace ƙasa ne kai. Abinda ake buƙata, ka zaɓi ƙasar da kake. Idan kai ɗan Kameru ne, ka zaɓi Kameru. In Ghana ne, ka zaɓi Ghana. In saboda za a yi amfani da abin da ya shafi a ID ɗinka, national ID, international passport da sauran a valid ID card wanda a gwamnatance ake aiki da shi. Saboda haka sai ka zo ka nan wurin da aka rubuta nationality a require, sai ka taɓa. Kana taɓawa za ka ga ƙasashe daban-daban. Tunda kai ɗan Najeriya ne ko ɗan Kamaru, Ghana ko Niger, Benin da sauransu, sai ka rubuta ƙasarka. Tunda muna Najeriya, bari mu yi amfani da national ID card na Najeriya. Gashi mun taɓa Najeriya. So kawai sai ka taɓa continue. Da ka taɓa continue, zai kawo ka feji na gaba. Za ka iya yin verification a cikin a wannan website, kuma za ka iya yin verification a cikin application, duk ɗaya ne za ka iya yi. So gashi sun ce abinda suke buƙata identity document, sai kuma selfie, ma'ana ID card ɗinka ka ɗauki hotonsa gaba da baya, sai kuma hoton fuskar ka wanda za ka tsaya haka a setin kyamara ta gaba. Yana da kyau a ce ka yi amfani da wayar kyamarar waya mai kyau. Suna son hoto ya fita clear, saboda idan baka ɗauka clear ba, za su iya maka reject. Saboda haka sai ka ɗan tsaya sosai wurin haske, ka ɗauki hoton fuskar ka ya zama clear. Akwai buƙatar ka ɗan jujjuya fuskar ka, za ka dinga gani ka ɗan jawo gaba hoton a kyamarar, ka ɗan jawo ta sosai, ta yi zooming sosai, ta ɗauki fuskar ka sosai. Za ka gani ma suna faɗa maka a nan a lokacin da kake ƙoƙarin ɗaukar hoton bidiyo a hoton kyamara na gaba. So in ka riga ka zo nan wurin, sai ka taɓa continue. A nan za su ce to ka zaɓi wani ID kake so ka yi amfani da shi, driver license ne, passport ne, ko kuma national ID card. Mafi akasari in dai kana son abun da wata rana ba za a sake neman sa ba wajen yi verification, to ka yi amfani da national ID card, shine baya expire. Amma driver license yana expire, international passport yana expire. Saboda haka akwai idan suka tashi za su yi review na abubuwan ka, dole za su ce wannan zuwa lokaci kaza wannan ID card din yayi expire. Saboda haka za su buƙaci sai ka sake renew. Don haka in kana so, in kai ɗan Najeriya ne ko ɗan ina ne, ka yi amfani da ID card ɗin da baya expire. So ka yi amfani da national ID card. Don haka duk wanda yake amfani da international passport ko driver license wajen abin da ya shafi verification, in so samu ne ya dinga amfani da national ID card ɗinsa. Shine national ID card baya expire, baya expire, baya expire. Saboda haka sai ku yi amfani da national ID card ana. Gashi nan peji na gaba, nan wurin da zaka ɗauki hoto ne. Gashi inda aka rubuta front of ID card. Gashi da ka ɗauka, misali yanzu a ce mun ɗauka, to sai mu yi gaba. Nan gashi sun ce ba a back side of ID card, sai ka ɗauka. Nan mun ɗauka. So a ce mun ɗauka, gashi ba mu ɗauka ɗin ba dai, mun ɗauki duhu ne, amma mun ɗauka. So a gaba za su ce suna buƙatar hoton da za mu yi da fuska, wanda za mu yi hoton. Gashi duk da yake sun duba sun gama ba komai a ciki, kawai ba su yadda ba. To haka idan ma ka zo ka yi ɗauki hoton national ID card ɗinka babu komai ko bai haske ba da sauransu, ko ma ya tafi, ba zai dawo ba, zai yi verification ba, ba zai verify ba, zai zauna yana maka fail ko ya dinga maka wani turanci na daban. Saboda haka in so samu ne, idan ka san wayar ka ba mata da kyamara, ka yi amfani da waya mai kyamara, saboda idan ka ɗauki hoto clear, cikin minti ƙasa da minti 5 suke wa mutum verify. Kuma kowace exchanger da kake gani, idan har ka ɗauki ID ɗinka ya zamanto Clear, to insha Allah za su yi maka verify nan take. Saboda haka wannan shine bidiyo na farko yanda ake yin rijista. Akwai abubuwa da suka kai abu guda 20 a cikin BingX. Insha Allah a duk bidiyo guda ɗaya za mu yi abin da ya kai abu guda uku zuwa huɗu domin takaita abubuwan, kuma domin bidiyon kada ya ringa tsayi. Amma idan ka san kai kana da sha'awar a harkar crypto ne, to wajibi ne, in ma ka san baka taɓa yin harkar crypto kuna sha'awar, wajibi ne ka tsaya ka kalli bidiyon nan na ɗaya, na biyu har zuwa na ƙarshe, domin zai wayar da kai, zai fahimtar da kai abin da ma baka sani ba. Idan ma harkar kace harkar crypto, to yana da kyau ka tsaya ka kalla, domin akwai abubuwa da yawa waɗanda a kamanta da su za ka sani a yanzu, da kuma waɗanda ma baka san su ba, saboda akwai ba za ya zo a ce komai ka tattare ka sani ba. Dole akwai wanda in ya faɗa abu da kai baka fahimta ba sai yanzu. Saboda haka yana da kyau kai a matsayinka na wanda harka kace crypto ka tsaya ka kalli bidiyon nan ɗaya bayan ɗaya. Idan kuma har ya zamanto kana ma sha'awa ne, to kai a wurinka ya zama wajibi. Wannan shine bidiyo na farko, yanda ake rijista da BingX da kuma yanda ake yin verify. A cikin BingX za mu nuna muku komai, sannan kuma za mu shiga za mu yi trading. Insha Allah kuka yi amfani da BingX a wajen yin abin da ya shafi harkar crypto, to insha Allah za ta share hawaye, sannan kuma za a samu alkhairai da yawa akan abin da ya shafi harkar a crypto. Wanda kuma kamar yadda na faɗa muku, BingX ta zo da abubuwan da exchange wa'annan wa'anda manya ne ma a wurin ta ma suka kwafa, a wurin ta suka kwafa abubuwa da yawa a wajen su suka kwafa, saboda ita ta zo da abubuwa ne na zamani da kuma abubuwan da ake da buƙata. Wannan shine bidiyo na ƙarshe a wannan shine bidiyo na farko a cikin bidiyon da zamu fara muku, wanda shine yanda ake rijista da kuma yanda ake tura verify.